Moli na buga bulo da kuma tebur domin na tallafa shi wannan bawan Allah ya koma kan sana'arsa. To alhamdulillah, kuma an kawo na bashi. Yanzu haka halin da ake ciki, tun daga ranar da na bashi wannan kayan aikin, wallahi har yanzu nan ban sake ganin sa idona ba. Kuma hakan farin ciki nake ji na wuce inda nake ganin sa daga baya nan, domin na san yana sai yana neman abincinsa. To alhamdulillah, sunana Buhari Ahmad, kuma ban da wani mukami na siyasa a halin yanzu. Ni dai magoyin baya ne ga mai girman gwamna da kuma chairman na ƙaramar hukumar Jahun da APC baki ɗaya.
To masha Allahu, shin ko za ka faɗa ma masu kallo ko in ce al'umma menene makasudin shigowanka wannan gida?
To alhamdulillah, makasudin da ya sa na shigo wannan gida shine akwai wani abu da na yi na alkhairi, wanda kuma daga ƙarshe na ga social media ta ɗauka ana nema a juya abin ta wata manufa. Sai na ga ya dace a ce na zo da kaina na yi bayani ta yadda kowa zai fahimci abin yadda yake.
To, ka ce social media ta ɗauka, kuma ka yi wani abu ne na alkhairi wanda har hakan ya sa amo ya tashi a shi wannan kafafe na sada zumunta. Shin wannan wani irin abin alkhairi ne da har ya jawo hankalin shi babban oga, ko kuma in ce babban bako, ya zo yin tsokaci akan wannan batu?
To alhamdulillah, akwai wani bawan Allah a ƙaramar hukumar Jahun wanda na san shi shekara da shekaru, yana sana'a ta buga bulo. So kwanakin baya ina yawan wucewa ina ganin sa wajen tasha, wajen rawun, yana zaune. Sai abin ya ja hankali na akan nake tunanin meye dalilin da ya sa wannan kuwa nake yawan ganin sa bayan da bana ganin sa. Haka ya ja hankali na, na kira shi nake tambayar sa me yake faruwa. Naga yana zaune baya wani abu, sai ya ce a abin da yake faruwa yanzu gaskiya ba shi da kayan aiki. Domin a yau ma akwai wanda ya kira shi akan zai buga masa bulo. To amma sakamakon rashin wannan kayan aikin haka wannan aikin bai yiwu ba. Shi yanzu ba shi da wani abu da ya tsaya masa a ransa irin yadda zai samu kayan aiki domin ya ci gaba da aiki, yana dogaro da kansa, yana samu yana ci da iyalansa. Wannan ya ja hankali na, na ga a matsayina na mai goyon bayan gwamna da shugaban ƙaramar hukumar Jahun, ya kamata a ce na taimaka musu wajen sauke wasu nauyi wadda ba sai abin ya je gare su ba, matuƙar ina da damar yin wannan. To a wani lokaci na ba da dama aka kawo mun shi moli na buga bulo da kuma tebur domin na tallafa shi wannan bawan Allah ya koma kan sana'arsa. To alhamdulillah, kuma an kawo na bashi. Yanzu haka halin da ake ciki, tun daga ranar da na bashi wannan kayan aikin, wallahi har yanzu nan ban sake ganin sa idona ba. Kuma hakan farin ciki nake ji na wuce inda nake ganin sa daga baya nan, domin na san yana sai yana neman abincinsa.
To alhamdulillahi, babu shakka wannan abu ne mai kyau, kuma abu ne da ya kamata a ce matasa da ma sauran 'yan ƙasa na gari ya kamata suna yi cikin al'umma. To amma ba ka ganin cewa fitowa a kafafen sada zumunta kai wannan bayani, wasu na iya ganin cewa wani makasudi ne ya sa ka zo kai bayani wa al'umma a yanar a shafin sada zumunta, ko kana neman wani mukami ne a gwamnati?
To magana ta gaskiya, dalilin da ya sa na zo yin wannan magana shine, ka san duk abin da ka yi shi kuma haka ana nema a canza masa manufa, dole da buƙatar ka zo ka ganar da mutane da yawa akan abin da kake nufi shi. Na gani mutane da yawa sun fahimci abin, domin kuma dama ba zai kasance duka kowa yana kan layi ɗaya ba. To amma ba abin da ya ja hankali da ake alaƙanta abin da shugaban ƙaramar hukuma na Jahun, wanda kuma ba shi ne wannan abu ba. Ni ne na yi wannan abu da ƙashin kaina domin na rage masa wani nauyi, rage shi mai girma gwamna wani nauyi akan wannan. Sannan maganar muƙami a harkar gwamnati, gaskiya ban shigo kuma ina wannan abubuwan saboda a bani wani muƙami ba. A'a, kawai dai na sa a raina ina ƙaunar Dr. Malam Umar Namadi, kuma ina ƙaunar Alhaji Jamilu Muhammad Ɗan Malam, kuma ina tafiya tasu, kuma duk wani abu da ya kamata na yi na kare musu mutuncinsu kuma na tallafe su a inda ba sa nan, to na sa a raina zan yi wannan abu insha Allah, kuma zan ci gaba da yi.
To yanzu dai a gurguje, kana so ka gaya mana cewa, ko in ce ka gaya wa al'umma cewa wannan aiki da ake ta yaɗa jita-jita cewa wani ginshiƙi ne a siyasa ya yi, ba shi ba ne ya yi.
Gaskiya ne, ba wani ginshiƙi ba ne wannan ba a siyasa. Ni ba da wani mukami a siyasa, ba SA ni ba, ba kansila ba, ba zaɓaɓɓen kansila ba, ba supervisory ba, ba da wani mukami a siyasa. Ni magoyin baya ne, kuma na yi wannan saboda soyayya da mai girma gwamna da kuma soyayyar ciyaman na ƙaramar hukumar Jahun. Sannan wannan abun ba shi ne na farko ba, kawai dai wani abu ne wanda ya fito ya trending. Wata 5 da suka wuce zuwa 6 na yi empowering na mutum 50 a ƙaramar hukumar Jahun, wanda kowa shaida ne, an fito an yi halarci wannan waje. Na tallafa wa maza mutum 30 masu shayi da biredi, sannan na tallafa wa mata masu ƙananan jari mutum 20 da tallafin kuɗi da za su haɓaka sana'arsu. Kuma yanzu haka ina kan wata gaɓa da zan sake wani empowerment na mutum 60, wanda su ma na masu ƙananan sana'a ne, kamar masu aikin birkilanci na gini da kuma guragu wanda suke da sana'a ta hannu da kuma almajirai. Za a ga akwai almajirai da suke da aiki na shushaina wanda bayan sun taso daga makaranta maimakon bara suna wannan, amma ka leƙa abun aikin za a ga ba kayan aikin a ciki. To na experience wannan abun, kuma na tattauna da wasu da yawa daga cikinsu, na gano matsalolinsu kuma na yi taking note. Yanzu haka alhamdulillah na fara siyan kayayyaki ma. Insha Allah nan da wani lokaci kaɗan za mu ƙaddamar da wannan abu. Kuma wanda kake gani list ne ma a hannuna na mutanen. Wannan list na magina, wannan kuma na masu shayi ne da mata masu ƙaramar sana'a. Wannan kuma shine na guragu da almajirai wanda insha Allahu kwanan nan za a tallafa musu.
So alhamdulillahi, duk da irin wannan gudunmawa da kake bayarwa, kuma ka ce ba wannan bane karo na farko. To amma me yasa sai a wannan karan ne ake ƙoƙarin danganta wannan abin alkhairi da kai ga wani jigon siyasa? Shin wannan kana gani wata maƙarƙashiya ce ko don neman ɓata suna ne?
Gaskiya ne, kamar yadda ka faɗa, wata maƙarƙashiya ce kuma da magana ɓata suna, domin wasu sun kalli abin a mazaunin ƙasƙanci ko wani abu wanda bai kai ba ya sa suka fito da wannan. So amma kuma ba su fahimci menene empowerment ba. Shi wanda aka yi wannan abu an fitar da shi daga cikin wani ƙangi wanda a duniya ba shi da wata matsala ta wuce wannan matsala. To an taimake shi akan wannan, shi ya san me aka masa. Wannan shi ake kira da empowerment. Duk abin da zaka ba mutum na kuɗi ba zai wadatar ba akan ka nemi abin da yake na sana'a ka ba shi. Dalili shine duk wanda suke ganin mu ko kuma suke jin mu, kowa ba wanda garin su ba a sana'a ta buga bulo. Na ba mutane assignment su je su zauna da masu buga wannan bulon, su tambaye su a harkar aikinsu me suka fi buƙata idan gwamnati za ta tallafa musu ko idan individual zai tallafa musu, me matsalar su, me ya kamata a tallafa musu da su. To a nan za su gane matsalar mutane, kuma a nan za ka gane ta inda ya kamata ka taimaki mutane. Kwanan nan abin da ya sa na sako magina a cikin wannan empowerment ɗin nawa shine akwai wanda na kira shi zai mun aiki a gidana, a bayan gidana yake. Na ce zo mun gyara, sai ya ce wallahi ba shi da kayan aiki, ba shi da tebur, ba shi da kwanuka, ba wuƙa a bai na kuma yana da wannan ƙalubalen. Wannan shi ya ja hankali na sako magina su ma yanzu nan gaba a cikin wannan empowerment. Insha Allah nan da ba da jimawa ba su ma za mu zo mu raba musu kwanuka na ɗaukar siminti da wuƙa da kuma zare na measurement na gini da kuma tebur ɗin insha Allah domin inganta sana'arsu. Wannan kuma duk da ƙarfi na nake yi. Abin da ya sa na taƙaita wannan abubuwa shine wayannan ƙananan sana'ar da ake gani mutane da yawa suna buƙatar tallafi a cikinta. Ɗan abin da ake yana wani kuma shine wannan abun da yake buƙata, yake ganin shi wannan shine matsalarsa. Mun saka kanikawa a cikin empowerment ɗin, amma da na je ni observing na sana'o'insu, muka ɗan yi interview da su, na fahimci mu abin da muke so mu tallafa musu da shi ko abin da muke so mu tallafa musu da shi ba shine matsalarsu ba. Matsalarsu da suke so a magance musu ni kuma ta fi ƙarfi na. Sai na cire wannan daga ciki, sai na ƙara adadin wannan magina, domin da na saka mutum 10, yanzu sai na ƙara mutum 14 kuma mutum 24. So da abin da muka shirya za mu kanika, za mu ba su spanner, pliers da screwdriver da sauran kayayyaki da uniform. To amma na je na yi interview da gareji yau, na gane wannan kayan aikin ba su ne matsalarsu ba, don suna da irin wannan wajen set uku ko huɗu ko biyar. Matsalar shi ne kayan gyara. Yanzu mutum yana gyaran mashin, abin da yake buƙata sprocket, kaca da sauransu.
Ba wani abubuwan ba. So shi za muka cire saboda wannan abu ba za mu iya ɗauka ba. To wannan abu kuma Allah ya da za mu ci gaba da yi, kuma ba za mu fasa ba, indai Allah zai ba mu dama za mu tallafa wa jama'a insha Allah.
So masha Allah.